Akwai wanda ya sa alama wurin da za mu tashi, Malam. Malam Mustapha, akwai. Karanta ɗaya farkon hadisin. Barra? Na gan shi, na gan shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta ranar Laraba, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku mance ba, in ba ku mance ba, muna cikin babin da yake magana akan falalar safin harko da umarni da cika sahu na farko, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, da daidaita sahu da ɗamfaruwa da juna, kafaɗarka da kafaɗar wannan, sawun ƙafarka da sawun ƙafar wannan. Mun karanto, za mu tashi hadisin Barra bin Azib, ɗaya daga cikin gwarajen sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barra ɗan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tahallalu saf min nahiyatin ila nahiya. Wato Barra ɗan Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bibitar sahu min nahiyatin ila nahiya, da wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Manzon Allah in an ka jera an kai sahu, sai manzon Allah ya kai can ya diba, ya kai can ya diba. Kusan mun karanta baya, manzon Allah ya kasance yana daidaita sahun sahabbai kamar yadda ake daidaita kibau. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yana bi yana taɓa kafaɗun sahabbai ne don dai ya tabbatar da sun tsayu yadda ya kamata. Wani sahabi ya ce hatta ra'a anna aqalna, har sai da manzon Allah ya gan cewa mun hankalta. Wata rana sai manzon Allah ya ga wani ya hita da cikin sahu. Kuna fahimta? Sai manzon Allah ya ce, ya ku mutane, ku daidaitar da sahunku ko Allah ya saba tsakanin zukatanku. Kun ga annabi ya ga wanda ya yi abin, amma sai annabi ya yi umumi, ya yi kira ga mutane gaba ɗaya. To kuma nan wannan hadisi na Barra sai ya nuna manzon Allah yana bibitar sahu da wancan sashe zuwa wannan sashe. Duk wannan yana nuna kula da sahu. Ma'ana dole na ku daidaita sahunku ko a yi ta samun saɓani tsakaninku. Kuna masallaci guda, kuna aƙida guda, kuna karatun littafi guda, annabin ku guda, amma ɗan abu kaɗan wani ku bai yawa wani uzuri. Sai ka ji an ce kwamiti na rigima. Ba komi ka sababar da rigimar kwamitin masallaci ba illa rashin daidaita sahu. Haka nassin manzo Allah ya nuna. Ku daidaita sahunku ko Allah ya saba tsakanin zukatanku. Ƴan uwan juna kuke. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mumini dan uwan mumini na. Ma'ana da ni da kai ƴan uwa muke, ya kamata abin da ya taba wani ya je ya taba wani. Amma dan abu kaɗan ba iya hankuri. Da kuskure ka taki dan uwanka sai ya ce na ga wani na yi min gani gani. Abin da ya kamata ku zama masu hankuri da juna. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibita sahu da wannan ɓangare har zuwa wannan ɓangare. Yamsahu sudurana wa manakibana, yana shafa kirjinmu da kahudunmu, sai annabi ya diba, ya diba, sai ya taba kahudu, duk dai annabi ya daidaita. Wato yadda manzon Allah ke kamar a ɗauko ƙwararren injiniya ya zo zai ya zana wuri za a yi aiki, sai mai aza bulo ga gina ya aza, ba kuna ganin ya aza nan ya gani ya karkace, ya aza, sai ya ga ya daidaita. Haka manzon Allah ka gyara musu sahu, sai annabi ya tabbatar an daidaita. Wa yaqulu, sai annabi kuma yana cewa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, kakku saba zukatanku su saba, kakku saba sahu zukatanku su saba. Kuna saba sahu za a samu saɓani tsakaninku, abin da bai kai ya kawo ba a yi ta rigima. Wa kana yaqul, annabi ya kasance yana faɗa. Mi manzon Allah ka faɗa? Manzon Allah yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala sufufil uwal. Allah da mala'iku ne yusalluna, suna salati. Menene salatin Allah? Shine gafara. Kuna fahimta? Wa mala'ikatahu, da mala'iku ne. Menene salatin mala'iku ga bawa? Shine neman ma bawa gafara a wurin Allah. Ya kaka tsammani mala'ikun Allah su roƙan ma Allah cewa ya Allah, wani dan wani, Allah kai mai rahama?
Ka san an gama, saboda la ya asuna Allah ma amara, shi mala'iku ba su saba ma Allah ga duk abin da ya umarce su. Ma'ana su tsarkakakkin bayina, ma'ana Allah ya yi ma gafara ko mala'iku suna roƙan ma gafara. Shine manzo Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala sufufil uwal, wato Allah da mala'iku ne suna salati ga saffan harko. Me ake nufi da jam'i na sahu? Kuna fahimta? Eh? Da Hausa in ana son sahu guda, sahu da yawa fa. Wani ya ce safafe. Kuna fahimta? Ma'ana abin da aka nuhi sahun harko sai mai bi mai sai mai bi mai. Kuna fahimta? In kun cika na harko da na biyu da na uku, ma'ana daga wannan zuwa wannan zuwa wannan, dukkaninsu Allah yana gafara gare su in dai an tsaya an cika sahun. Kuna fahimta? Wannan hadisin Imamu Abu Dawuda ya ruwaito shi bi isnadin hasan, wato da isnadi hasan, hadisi ne hasanun. Wal hasanul ma'ruf turqan wa gadar rijaluhu la kasahihu shaharat. Hadisi hasanun hadisi ne wanda ana hujja da shi. Don haka dai yanzu ya nuna cewa saffai na farko farko da mai bi mai da mai bi mai suna da wani personal gift wanda Allah ya ba su ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa Allah ya yi musu ruwan gafara, mala'iku suna yi musu addu'a. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana cikin malamai a cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Umar sai da ya shekara 60 yana ba da fatawa. Shekara 60 yana ba da fatawa. Wannan ya kai ko bai kai ba? Ko cikin sahabban manzon Allah da an ambaci Abdullahi dan Umar akwai abin da kowa ya sallama. Shine mi? Biya ga sunnar Manzon Allah. Shi Abdullahi dan Umar in sunna ta tabbata duk duniya in sun saba babu ruwa ne da su. Wa an ka aiko? Manzon Allah. To shi Abdullahi dan Umar kabi. Don haka Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya mutu hijirar Annabi na da shekara 74, yana da shekara 84 a duniya. Ashe kaga an sha ruwa, an raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin ababen da Abdullahi dan Umar ya shahara da su, sai da ya iyanta bayi guda 1000, ya iyanta su kawai saboda Allah. Wannan yana nuna ma cewa in kana malamin addini kuma ka zama kana da karimci. Ba kana malamin addini kullum kwangi hannunka yake ba, sai ka muna nama musulunci zato. Shi yasa haka ja ana cewa mallamai akwai mi rowa. To duk mallamin da an marowace ba mabiyi manzon Allah na ba. Yadda zaka bi manzon Allah wurin rungume hannu, yadda zaka bi manzon Allah wurin jilsatul istiraha, yadda zaka bi manzon Allah cikin sauran hadisai, haka zaka bi manzon Allah wurin kyauta. Kuna fahimta? Amma a ce malamin addini hake ga matsala ta tashi, masallacin ku na buƙata, duk kana iya ɗauke matsalar, sai a ji ana bara ₦10, ₦20. In lalura ka ta tashi kana iya yin lalura ta naira miliyan 1, amma in matsala ta tashi ta ₦10,000 sai an yi bara masallacin ka. Tsakaninku da Allah mun shirya gaskiya? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Shi yasa kaka ja ana cewa in kana son ka gano akwai matsala, bincika shi ya kuma mallami nawa ka zakka. Shin su mallamai an ɗauke musu wajabci na zakka? Yadda alhajin birni ka zakka, haka mallamai ka zakka. Mallami in ya mutu bai zakka, wuta Allah zai sa shi. Don haka in kana da halin zakka sai ka fitar. Kuma duk mallamin da adda hali ya amshi zakka, shi kuma Allah ka shi zai bashi. Don haka ana kiran ka a karmaka Allahu zakata, sai ka a ranka daɗe, gaskiya yanzu dai kam zakka ba ta bace. Innama sadaqatu lil fuqara, ban cikin fuqara. Kuna fahimta? Don haka sai mi sai a kai ma wasu. In ko ka san cewa kila kai yana baka, in bai baka ba kila ƙarshe bai hitar da zakat, to sai ka yi mi, sai ka amsa, sai ka ba wasu. Amma wallahi ₦5 in ka ci cikin ta, kai ka san cewa baka cikin waɗanda Allah ya lissafa jinsin nan guda takwas, kashi Allah zai baka. Allah ya sa mu gane. Wato makarimul akhlaq na manzon Allah, daga cikin abin da Annabi ya tallata wannan da'awa akwai mi, akwai kyauta. Mutanen da sun ka shiga musulunci ta hanyar kyaukyawar ɗabi'ar manzon Allah sun fi waɗanda sun ka shiga musulunci ta hanyar takobi da yaki. Kun san wani mutum yana ƙauyen su, talauci ya zaburo mai ko ƙaƙa. Ya diba dama da hauni, bala'i yayi mai yawa, ya tashi yayi Madina. Ya zo wurin manzon Allah ya ce taimako ya kaso. Annabi ya sa an ka bashi garge guda na bisa shi. Garge guda, kawai mutum ya zo neman ɗan kwanon gumi gare ka ya ce wallahi abubuwa sun yi zahi a halin da ake ciki yanzu, sai ka kira wani yaron ka ce a bashi miliyan 5. Kun san abin da wannan yayi? Da ya baro garin Madina ya tasan ma ƙauyen su da garge, shi mamakin ya kai garge su kutum ya tasan ma, yanzu ya dawo alhaji, ko da ya taya maciyaci na ya dawo mai kuɗi, yana zuwa kawai abin da ya ce ayyuhan nas, shi kowa ya kira ayyuhan nas aslimu.
Yanzu ya zama mai wa'azi. Ba hadisai ya zo ya karanto ba, wata ɗabi'a ya gani wurin manzon Allah wadda ta ruɗe shi, ya ce ayyuhan nas aslimu fa inna Muhammadan yu'da man la yakhsha al-faqr. Ku musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yu'di ada'a, yana bayar da kyauta irin kyautar da man la yakhsha al-faqr, wanda bai tsoron talauci. Annabi yana wata irin kyauta wanda ba a tsoron talauci. Shikenan sai zan mai wa'azi. Yanzu tsakaninku da Allah ya haka tsammani ka samu wani ustazu gari yayi zahi, ka kira shi ka yi mai irin dungunin nan, gobe in ya ji wani na suka sunna kabre shi ɗaya zai yi. Kuna fahimta? Don haka kamar yadda sunna ɗagaggen wando take, haka sunna ta infaki take. Sahabban manzon Allah, ku diba ku ga yadda in manzon Allah ya ce a ba da taimako suka rigi-rigi wurin mi, wurin bayar da taimako. Allah ya sa mu gane. Ni a gaba. Abdullahi dan Umar ɗin nan, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, Annabi ya ce aqimus sufuf, ku tsayar da saffai, ku daidaitar da sahunku, wa hazu bainal manakib, ku daidaita tsakanin kafaɗunku, wa suddul khalala. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa suddul khalal, ku tattaushe kafaifai da a tsakanin sahu. Duk inda ka ga wata kafa, kana sahun baya ga wata kafa can sahun gaba, kayo nan. In kai sahun na kake kaga wata ƴar kafa, ka jawo ka ɗan fare, ya ƙara ba ka bi shi haka ma ke shiga gina. Akwai wanda babban mutum na, kana matsawa yana matsawa, wai saboda wai kakka mace shi ƙwarai shi. A ba kowa sai an mace. In bai son a mace shi ya hita, tunda manzon Allah ya ce a daidaitar da kafaɗu, a mace sahu, wallahi komi matsayi ne ya shiga cikin sahu a mace shi, in bai iyawa ya koma can, dama ba naku na ba. Duk wanda ka ga yana kyamar sunna, ba ku da alaka da shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku tattaushe kafaifai da akwai tsakanin sahu, walinu bi aidi ikhwanikum. Manzon Allah ya ce ku sassabta, ku sauƙaƙa da hannayen ƴan uwanku. Mi manzon Allah ka nuni? Duk sadda an ka dan taba ka faɗa ka cewa ka dan matsa wani ya shiga, kakka yi tsoki ka ce lahiya da Allah ka yi disturbing ina. A'a, walinu bi aidi ikhwanikum, ku sassauta, ma'ana ku sauƙaƙa da hannayen ƴan uwanku. Ga wuri nan akwai dan wurin shiga, ya dan taba ka, matsa mai shi ma ya shiga. A'a, bai magani ba, taɓo shi ce ya shigo, kai ya taɓo ka ka ce a'a kai kana nan, kana nan ina. Ana maganar cewa yanzu ganawa za a yi da Allah, ana son a gane ka gaba gaba. Don haka walinu bi aidi ikhwanikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tazarul furajati lishaitan, kar ku bar kafaifai ga shaitan. Kenan an bar kafa, wa ka shiga wannan kafa? Shaitan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi yayi addu'a, annabi ya ce wa man wasala saffa wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da sahu, Allah ka sadar da shi da rahamarka. Duk mutumin da ya ga wata kafa nan cikin sahu ya taso ya rufe wannan kafar, ya Allah ka sadar da shi da rahamarka. Wa man qada as-saffa qada'ahu Allah, duk wanda ya kace sahu, Allah ka kace shi. Akwai matsala ko ba matsala? Ma'ana duk wanda ya kace sahu, Allah ka yanke shi daga rahamarka. Ma'ana mutum na lahiya lau yake, ba matsala gare ta wani ciwo ba, saboda ka a mace shi ko saboda bai son ya haɗa ka faɗa da wani, ga wuri yana gani inda ya kamata a shiga, yayye zama nai, matsayi ne daidai da wanda ya kace sahu. Don haka wanda yayi haka, annabi yayi mugunyar addu'a gare. Kuma hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce, Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Wa ana Anas radiyallahu anhu, daga hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce shekara ta 10 gidan manzon Allah, annabi bai taba cewa missa kai kaza ba, bai taba cewa missa ba kai kaza ba. Shine malamai suke cewa an samu ɗalibin kirki, malamin kirki. Don kai malami komi hankurinka in ka haɗu da area boys dole ku yi baran-baran. Kai ɗalibi komi hankurinka in ka haɗu da malami ɗan raraka dole ku yi baran-baran. Kana shagonka kullun ya zo, jibi ya zo, gata ya zo, kana cinka ne sai ka shige wani wuri ka ce a ce mallam bai nan, an samu matsala, a ce Alhaji bai nan. To in ka ga ɗalibi ya fara ɓoye ma malami ne, girma ya faɗi ko bai faɗi ba? Don shi ake son kazan kana da wadatar zuci. Kuna fahimta? Don shi manzon Allah ya fassara wadata, yace laysal gina an kasaratil arad, ba wadata bace yawan dukiyoyi, kana da gidaje, kana da motoci, kana da kaza. Sai manzo Allah ya ce walakinnal gina ginan nafs, abin da an wadata wadatar zuci, dan abin da kaka samu dan kadan ɗin nan baka hangi na wasu ba. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ruwan hadisai game da bara. Annabi ya ce duk wanda ka roƙon mutane yana roƙon garwashin wuta na, ko ya takaita ko ya yawaita. Abinda ku dibi sahabban manzon Allah suna cikin talauci, amma wallahi ba su zuwa bara gidan kowa. Wasu sahabbai sun kawa manzon Allah mubaya'a, cikin mubaya'a da sun kai mai cewa ba za su roƙi kowa ba.
Wani sahabi ya ce na ga ɗaya daga cikinsu ko ya giya ta kwaɗo da saman raƙumi wadda ya bulala da yaka bugun raƙumi, bai cewa wani ya miƙo mai, sai dai ya tashi. Wato suna da mi? Suna da ƙana'a da wadatar zuci, kuma haka sai Allah ya karrama su. Don haka ya ku al'umma, abinda dai aka sunna a nuna muku, wanda an mawadaci wajibi na gare shi ya taimaki masu rauni. Kai da kake da rauni, to ba a ce kuma ka zub da mutuncinka ba, ka zub da kimarka. A'a, ka zama mai kana'a, ka zama mai kamun kai, ka zama mai kamewa. Don shi wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ya ce ka bani labarin aikin da in ni shi Allah ya so ni kuma mutane su so ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi yar takaitattar kalma mai faɗin amfani. An ba manzon Allah jawami'ul kalim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai gudun duniya sai Allah ya soka. Me ake nufi da gudun duniya? Ba rashin sa kaya masu kyau ba, rashin cin abincin kware ba. Abinda aka nuhi da gudun duniya shine komi yawan haramun babu ruwanka da ita, ka yi son ka kwana da yunwa. Kuna fahimta? A zo a yi ciwa-ciwa ofis, a ware ma wani abu, ka ce wallahi ranka daɗe ba amsa. Ce don mi? Ce saboda wannan abin haramun ne, don haka in na amshe shi na taimaka muku wurin ɓanna. Shine is hafi duniya, ka yi ta aka tsantsan ga duniya. Duk abin da ba halal ba, duk abin da as saɓon Allah, kaka ga girman kowa wurin taimaka ma wannan abin. In ka yi haka sai Allah ya soka. Sai manzon Allah ya ce washat fi ma idina, kai gudun abin da washat fi ma inda nas, kai gudun abin da aggun mutane. Ma'ana abin da agga mutane ka yi ta ka tsantsan, me zai faruwa? Sai mutane su soka. Duk wanda ya san baka buƙatar komi gare, ina baku misali, in akwai wani alhajin birni cikin unguwarku, zo wuri ne, zuwan harko dole ya karrama ka, don bai san mi ka taho ba. Da zuwa kun ka gaisa, kun ka abin nan, ka ce a dama alhaji zumunci ni taho mu yi a unguwan nan, naga ba a samun ganin ka ko wani lokaci kaza kaza, zumunci ni taho mu yi. Ka tashi tahiya, ya sa hannu ya ɗauki 50,000 ko 100,000 ya ce a karamaka Allahu bismillah, ka ce a'a, ba shi ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni shine hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Idris al-Khawlani, Mu'az bin Jabal ya ce na Mu'az bin Jabal ya faɗa min cewa bayan ya jawo rigata ya ce abshir fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce wajabat mahabbati lil mutahabina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazilina fiyya. Allah ya ce ƙaunata, soyayya ta, rahamata ta wajaba gawa lil mutahabina fiyya, ga waɗanda ka son juna saboda ni. Kana son wani don Allah kake so ne, ba don wani abu ba. Wal mutajalisina fiyya, masu zama saboda ni. Yanzu duk wurin game haɗa mu karatun addini, in ba don karatun addini ba baka isa ka kawo wani wurin gaba. Wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya, shahid a cikin hadisin kenan, da masu ziyartar juna saboda ni. Ka zo ziyara te don Allah ba don wani abu ba. Cikon hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce wal mutabazilina fiya, masu kyauta saboda ni, ka ba wani kyauta ba don wani abu ba, don neman yarda Allah. Don haka yana miƙa maka ce a'a, ni na taho in kawo ma ziyara ne don Allah ba don buƙatar wani abu a hannunka ba. Ka tashi ka kakkaɓe ya rako ka ka hurce. To wata rana in ka zo ko an kai mai ruwan wanka, ana cewa kai na ka ce mata ta a dakatar da ruwan wankan nan, a bari sai ya gana da kai. Amma don Allah ka zo ka ce mai an yi ma haihuwa, ya baka kuɗi ya ce ta ka ƙara ka sai rago, ka koma ka ce mai ɗiyar kaza a wankewa, ya baka, jibi an hakoma cewa zai a ce bai nan. Kuna fahimta? Ma'ana manzon Allah in ya kwaɗi abu, to ka kalli waƙi'i abin da ka faruwa, zaka ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Don haka dai an samu Anas ɗalibin kirki, manzon Allah malamin kirki. Anas ibn Malik, cikin falalar da ya kamata ku lura, uwatai, mahaifiyatai Ummu Sulaim. Wato ba abin mamaki na don Anas ya shahara da irin waɗannan siffofi na kyautatawa ba, don kai ka san ka shekara 10 tare da mutum ba ku yi haɗa ba, ka san ba ƙaramin karimci kasa haka ba. To Anas bin Malik renon ƙwarai ya samu. Kun san kowa uwa tai Ummu Sulaim, malama ko cikin matan sahabban manzon Allah. Kuna fahimta? Ummu Sulaim, kun san abin da ya faru. Abu Talha al-Ansari ya ga Ummu Sulaim, ya ce yana so. To kun san ustazu in yana son mace akwai haɗari, ku miƙa mai ita ɗai don a ceci sunna ta yi. Ya gane ta, yace yana so. Da take ta sha aƙida, ta sha karatu, ta ce Abu Ɗalha, babban mutum irin ka bai kamata ya ga mace ce yana son ta, da ko wata babu wadda kaka cewa tana so ta ce ba ta son ka. Amma akwai abin da an matsala, ni musulma nake, kai ko kafiri kake, addini na ya hana in aure wanda ba musulmi ba. To yaya za a yi? Yace ina ruwanki, jajjaye ko farare? Mi yaka nuhi? Dinari kika so ko darhami? Zinari kika so ko azurfa? Kamar yanzu ka ce ke Yariya, ba kanki karwa ba, buɗe akawun ɗinki a cika miki, babu matsala. Yace jajjaye kika so ko horare, nawa kika buƙata a baki a wuce wannan wurin, ba magana in musulunta ba. Tace a'a, ni in kana musulunta zan aure ka. Yace in musulunta kina aure na? Tace ka musulunta. An hakwashi an gaya an kai wurin manzon Allah. Ga fa abin da ya faru. Ummu Sulaim, ga abin da ya faru tsakaninta da Abu Talha al-Ansari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to mi as-sadaki, nawa zai ba su? Tace musulunci ne as-sadaki. Manzon Allah ya daura auren. Auren yayi ko bai yi ba? Rubu dinarin na ce bai ba, wala mu ba haka shi. Me ya shahid cikin wannan hadisin shine Ummu Sulaimi ita ta shigo da Abu Talha al-Ansari a cikin addinin musulunci. To ku tahe ku ga irin gudunmuwar da su Abu Talha sun ka ba musulunci. Abu Talha yana cikin millionaires a cikin garin Madina. Yana da wata gona da ake kira Bairaha, kamar yanzu ka ce kamfanin Dangote. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shajja'a su, kuna fahimta, game da infaki, ya ce ba ni da wani abu da nika ji da shi kamar wannan gona Bairaha. Sai ya ce manzon Allah a raba ta, a raba ta saboda Allah. To ku dibi karimcin manzon Allah. Annabi ya ce okay, to kawo muna nan ba kusa abin da an kai. Sai manzon Allah ya ce to Abu Talha, a dibi ƴan uwanka a raba musu ita. Wannan ana nuna ma kakka zama iccen giginya. A jika kana rabon motoci, kana rabon kuɗi, ƴan uwanka cikin bala'i. Ka fara da gida. Kuna fahimta? To duk dai wannan yana nuna muna cewa addinin musulunci wayayyen addini na. Addinin musulunci yana kula da abin da ya dace sannan wanda ya dace. Idan aka samu ga abu mai muhimmanci ga mahi muhimmanci, to sai a fara da mi? A fara da mahi muhimmanci. Kuna fahimta? Don haka Anas dan Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce russu sufufakum, wato ku haɗa sahunku, ma'ana ku ɗanfare ga sahunku, wa qaribu bainaha, ku kusanto tsakanin su, tsakanin sahun warko da na biyu, ka ayi irin an ba da irin wato kafa mai yawa, a basa yadda za a iya yin sujuda lahiya lau tsakanin wannan da wannan, shine wa qaribu bainaha wa hazu bil a'naq, ku daidaita tsakanin wuyoyinku, wuyanka da wuyan wancan, kakka yi haka wanga yayi haka, kakka dibi kudu wanga ya dibi arewa, ku daidaita ga wuyoyinku. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne. Ga wani wa rayuwar manzon Allah take hannu ne? Manzon Allah ya ce to ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne, inni la ara shaytan yatakhallalu min, shine yadkhulu min, shine min khalal safi. Wato manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take ga hannu ne, inni la ara shaytana, wallahi ni ina ganin shaytan yadkhulu, yana shiga, min khalal safi, wato tsakanin sahu, ƴar kafa da aka bari ta sahu, ina ganin shaytan yana bi wurin nan tsakaninka da wani kun dan barkafa. Manzo Allah ya ce wallahi ina ganin shaytan yana shiga wurin. Abin mamaki na don manzo Allah ya ce ma yana ganin shaytan. Kun manci abin da ya faru? Wata rana manzon Allah yana sallah, wai don ka san shaytan bai wato ko ina sai ya gwada sa'a te. Yanzu don Allah in ba ganganci ba, shaytan ya kamata ya ta sama manzon Allah? Kuna fahimta? To me faru? Wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahiya ta waye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, jiya na shaƙe shaytan. Sun sahabban manzon Allah da ya faɗi suka yadda. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kaga yayi haka, yayi haka da hannaye ne. Suka ce mun gaje kayi haka, kayi haka da hannaye. Yace shedan na ya so ya gitto min nishakure shi, sai da halshe, sanyin halshe ne ya taba hannuna. Ba don dan uwana Sulaimanu yayi addu'a ba, da na daure shi cikin gimshikai, cikin gimshikan masallacin Madina, sai yara sun yi wasa da shi. Wato ko gaba da gabanta. Kuna fahimta? Don haka shedan dai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina gani yana shiga tsakanin sahu, ka anna hal hazaf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali, don manzon Allah shi yake kowa iya ba da misali, wato kamar yar karamar dabba. Kuna fahimta? Hazab da kuna fahimta, dabba yar karama. Imamun Nawawi da ya kawo wannan hadisi sai ce hadisun sahih, hadisi ne ingantacce, rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart Muslim. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi bisa ga sharadin mi? Sharadin Imamu Muslim. Sai Imamu Nawawi ya zo ya ɗauki kalmomin, tunda dama yayi mana ka'ida tun farkon littafi cewa yana ɗaukar kalmomi masu wuyar ganewa ya yi sharhin su, waɗanda suke da tsada, ya hito ma da su hili. Ya ce alhazabu biha'il muhmala wa zalil mu'jama maftuhatayn summa alfa wa hiya ghanamun sud. Ana nuhin bisashe ne baƙaƙe, sigarun, yan ƙanana, takunu bil yamani, waɗanda sun kasance a Yaman. Ma'ana yan bisashe na, kun ga hazaf su ne bisashe. In kai yi sukuni ga zalun kace has, wato halbi, jiha.
Ka ɗauki tsakuwa ka halba. Kuna fahimta? Don haka bisashe, manzon Allah ya yi tasbihi ne yadda nika ganin shaidan kamar 'yan ƙananan bisashe baƙaƙe irin na mutanen Yaman. Wa anhu, har yanzu da gare shi shiwa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas dan Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce atimmu saffal muqaddam, ku cika sahu wanda a gaba, wa magabacin sahu a fara cika shi, summa allazi yalihi, sannan mai bi mai, fama kana min naqasin, duk abin da an ka samu na tawaya ga sahu, falyakun min saffil mu'akhkhar, wato ya zama sahu wanda an na ƙarshe canza a samun tawaya. Duk inda za a samun sahu bai cika ba, to ya zama sahu na na ƙarshe. In ba haka ba, kun saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya ruwaito da isnadi shi ma hasanun. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga yar gaban goshin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi duk duniya wa ya fi so, ya ce Aisha. An kace cikin maza, ya ce babanta. Don haka da mun ga kana kiyayya da Aisha, mi sunanka? Maƙiyinmu. Mutum na ƙiyayya da Aisha kuma shi abokin zamanka, shi abokin hulɗarka, kowa ya san ba masoyin manzon Allah hake ba, saboda ita Aisha uwan mu'minai ta, kuma ko ka ki ko ka so ƴar aljannata, tana da falalar da duk duniya babu mace da ta same ta. Shine mi Jibrilu ya taba cewa yana gaishe ta. Wata rana Jibrilu ya zo wurin manzon Allah, annabi yana ɗakin Aisha tare da Aisha, yayi sallama, manzon Allah ya amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya amsa, sai Jibril ya ce manzon Allah a faɗa ma Aisha yana karanta mata sallama, yana yi mata gaisuwa. Manzon Allah ya faɗa ma Aisha, Jibrilu na gaishe ki. Ta ce wa alaihi salam. Duk duniya babu wanda ta samu irin wannan daraja. Ku dibi irin ilimi da Aisha ta tara. Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ta auri manzon Allah tana yar shekara 6, ta tare tana shekara 9. Ko da manzon Allah ya bar duniya, Aisha shekara ta 18. Amma in ta kai ta kawo tsakanin sahabbai, sai an zo wurin Aisha ta walwale maganar. Sahabbai tsakanin su waɗanda ka ji da ilimi, in ta kai ta kawo sai a ce a zo wurin malama Aisha. A zo ta ba da an ce Aisha ta ba da fatawa, magana ta ƙare. Saboda mi? Saboda ita gindin maganin take. Kuna fahimta? Don haka ya kamata mi? Ya kamata ya zan ita wannan matar ka san matsayinta, ka san darajarta, ka san kimarta. Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa mala'ika, Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala mayaminis sufu, Allah da mala'ikunsa suna salati ga daman sahu. Kuna fahimta? Lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga daman sahu. Wannan hadisi Abu Dawuda ya ruwaito shi bi isnadin ala sharɗi Muslim, da isnadi bisa ga sharaɗin Muslim. Wa fihi rajulun mukhtalafun, wato Imam Nawawi ya ce wa fihi, cikin hadisin akwai rajulun mukhtalafun, akwai wani mutum wanda an yi saɓani fi tawsiqihi, game da zama ne sika. To tunda an yi saɓani game da zama ne sika, me matsayin hadisin? Hadisi ne da'ifi. Kuna fahimta? Akwai wani mutum da ake kira Mu'awiyah bin Hisham. Wato asalin hadisin, Allah da mala'iku ne suna salati alal ladina yasilluna saf, ga waɗanda suke sadar da sahu, sai ya ce ga daman sahu. Kenan inda wannan hadisi ya inganta, kenan waɗanda a daman sahu Allah da mala'iku ne suna salati, to hadisin bai inganta ba. Allah da mala'iku ne suna salati, ma'ana Allah yana gafara, mala'iku suna neman gafara ga waɗanda suke sadar da sahu inda sahu bai cika ba, masu shiga. Don haka da wannan hadisin, da wannan siga, hadisin bai inganta ba. Wa anil Barra bin Azib qala, daga sahabin manzon Allah Barra dan Azib, Allah ya ƙara yadda da Barra, ya ce kunna iza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu sahabbai mun kasance in muka yi sallah bayan manzon Allah, dama wane ne limamin su? Manzon Allah. In mun kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan zaka gano kima da daraja ta waɗannan sahabban waɗanda a gaba gaba wurin manzon Allah. Daga cikin darajar da ake lisafawa ta Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya taɓa ba manzon Allah sallah. Yanzu kai kana ganin ƙaramin abu na manzon Allah ya bi ka sallah? Wata rana annabi ya taɓa tahiya wurin wani sulhu, abin ya ɗauki manzon Allah lokaci har lokacin sallah yayi. Sai kawai sahabbai suka ce lokacin sallah ya a tayar da sallah. An tayar da sallah, Abubakar yana ciki, yana tsakar ba da sallah, sai manzon Allah ya dawo. Abubakar ya ji sahabbai suna ta subhanallah subhanallah, da ya gane manzon Allah na, sai ya dawo baya, ya sa manzon Allah gaba. Shine bayan an ƙare sallar, sai manzon Allah ya ce Abubakar, ya kai haka? Kana cikin sallah na taho ka ce ka dawo in shiga. Ce manzon Allah yana yiwa garan ina gaba kana baya, matsayinka ya wuce hakan. Shahid dai a cikin nan ya taɓa ba manzon Allah sallah. Yaushe? Kun san rashin lahiyar manzon Allah.
Manzon Allah rashin lahiya ta yi mai nauyi har ya kasa hitowa. Sai manzon Allah ya suma can ya koma halkowa, hankalin sahabbai ya tashi. To shahid a cikin duk manzon Allah ya kwalko sai ya ce, Aisha, faɗa masa sahabbai su umurci Abubakar ya ba da sallah. Don Allah, in manzon Allah ya amince muna Abubakar ga addinin mu, don me ba mu amince mu Abubakar ga jagorancin mu? Amma tare da haka samu na hukumar Allah, ai Abubakar bayan wafatin manzon Allah sun yi ridda. Yanzu don Allah kai baka zagi manzon Allah ba? Mutum na hoyar dibe ka ya ce ma wani gaskiya na san tarihin mahaifinka mutumin kirki na, amma abokai ne duk yan iska na. Zagin kai ko ba zagin kai ba? Saboda bai kamata a ga mutumin kirki tare da mutanen banza ba. In mutum ya ce ma ya yarda manzon Allah manzon Allah na Allah ya aiko shi, amma dai abokai ne mutanen banza na, manzon Allah ne yake zagi, don bai isa ya zagi manzon Allah ba ya laɓe wannan wurin. Kuna fahimta? Barra dan Azi ya ce mun kasance in mun yi sallah bayan manzon Allah, ahababna an nakuna an yaminihi, mu muna son mu zama daman manzon Allah. Kun ga wancan hadisi, Allah da mala'iku ne suna salati ga daman sahu, mun ka ce bai inganta ba. To nan ko Barra dan Azu ya ce mu sahabbai muna son mu zama dama ga manzon Allah. Kun ga ba manzon Allah ya ce ku zo dama garan ba, su suna son su zan dama ga manzon Allah. Missa yuqbilu alaina bi wajhihi, manzon Allah yana huskanto mu da huskate. Fa sami'tuhu yaqul, ma'ana manzon Allah kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya sallame sallah, galibi akwai sadda annabi ka zama ne wuri ne. Kuna fahimta? Ya sallame sallah, annabi ya zama ne bai juya ko ina ba, ya huskanci alƙibla ya zama ne. To amma galibin manzon Allah yana juyawa, shi an mafi yawa, amma akwai sadda aka samu nadiran yayi zama ne. To in manzon Allah kuma zai juyawa, zai juyo ne ta gehen dama. Misali yanzu liman yayi sallah an gama, to liman zai juyo sai ya huskanci mamu ko? To in annabi zai juyawa, zai juya ta gehen dama. Shi yasa su Barra bin Azib ko wani sahabi ya hasan ya koma ta inda manzon Allah zai juyowa. Wato saboda wannan juyawan ma haɗa huska da manzon Allah yana cikin abin da suke jin daɗi, saboda mi? Ƙaunar da suka wa manzon Allah, su ga manzon Allah. Kuma wannan zai nuna ma yaƙi-yaƙin da an kai ta zuwa, sai a halbu kibiya ta taso, wani sahabi ya kara, a koma halbuwa ya kara, shi ya yadda kibiyar ta kashe shi sama da ta zo wurin manzon Allah. Waɗannan haka sun kawa manzon Allah, sun ka ba da jininsu da dukiyarsu da rayuwarsu don kare wannan addini. Ashe ya kamata ko babu komi kai musu addu'a, kuma in kai musu addu'a ba taimakon su kai ba, kanka ka taimaka, saboda su dama Allah ya faɗa ma ya yarda da su, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. To wani na iya cewa to ai su 400 na sauran ha. Sai Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wallahi sai dai dan Shi'a ya mutu. Waraddu anhu, su ko sun yarda da sakamakon da ya ba su na cewa ya yarda da su. Shine malamai sun kace wai wahi daɗi da yaddar da Allah ya yi da kai, da Allah ya ce kai ka yadda da shi, wahi daɗi. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su. Wallahi da ka ce Allah bai yadda da su ba, kafiri haki. Saboda Allah ya ce ya yadda da su. Kai wallahi duk wanda ya samu ganin manzon Allah ya imani da shi ya sha kwana har duniya ta. Wato abin da ya kamata ku lura, yanzu sai a ce maka ya ta'arifin sahabi, wane ne sahabi? Sai ka ce wanda ya haɗu da manzon Allah yana mai imani da shi, ya mutu da imani. Kuna fahimta? Ka gana hamma kahi kasa da manzon Allah zai gitta cikin kasuwa, duk wanda an ka ce mai ga manzon Allah nan kuma yayi imani da shi ya mutu da imani, to har duniya ta tashi ba a koma samun iri ne. Kuna fahimta? Don haka sahabantaka wata daraja ta zaɓi na na Allah, kamar yadda Allah ya tace cikin duniya gaba ɗaya ya zaɓi manzon Allah, haka ya tace wasu mutanen da kirkinsu ya ɗara na kowa, ya haɗa manzon Allah tare da su. Shi yasa kun ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ba da umarni, sahabban ba su cewa missa kace ai kaza, yana ba da umarni an gama. Kusa abin da ya faru, Sumama ya zalunci addinin musulunci, ya yi ta'addanci. Manzo Allah ya ce masa habbai duk inda an ka ga Sumama a kamo min shi ko mace ko raye. Sahabbai sun ka hita ana biɗar Sumama, sahabbai sun ka ce ya za a yi, saura sun ka ce to kun dai san manzo Allah bai cewa a kawo Sumama mu koma, wallahi sai dai a ce mai mun mutu tan. Wallahi ko kan ka ce kwabo sai ga Sumama. Wallahi sun haka mushi, sun haka shi wurin manzon Allah. Annabi yasa an ka daure shi cikin masallaci. Kwana ne 3 annabi na sa ana kawo mai abinci. Duk manzon Allah ya taho ya ce Sumama mi kake tsammani? Ya ce to manzon Allah in dai ka kashe ni adalci kai don na kashe mutane na yi musulunci ta'addanci. In kuma kan rabu da ni kai yahe min, dama an san ka da karimci. Sai manzon Allah ya murmushi. Ƙarshe dai manzon Allah ya ce Sumama an yahe ma.
Don kusan akwai inda yahuwa take da hikima, akwai inda wanda in kai yahe mai zai ɗauki girman kai da izza da jin cewa ya isa, to wannan intikami akai, ramuwa akai. Don shi Allah Maɗaukaki bayan ayoyi da suke magana akan ahuwa da kawar da kai da hankuri, kuma sai aka ji ayoyi waɗanda suke magana akan ramuwa. Famani itada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma atada. Duk wanda ya tsallake muku iyaka, ku tsallake mai iyaka. Yana ɗwaɗa ma mari, ka ɗwaɗa mai mari. Yana kwankwasa ma wa'annan kawo kuɗi, kai ma ka ɗaga taka wa'annan. A wace wa'annan wayo ya nuna ba Ahlus sunna hake ba. Kuna fahimta? Wai kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana cikin sahabbai ɗai, sai an kaga manzon Allah ya kama wata hanya. Sahabbai hankalinsu ya tashi, su sun aza zai dan kewaya na ya dawo. Sun kaga ba su ga manzon Allah ba. Ana haka har sai da asuba. Sannan manzon Allah ya dawo. Su Abdullahi dan Mas'ud sun ka watsu, kowa ya tafi dan manzon Allah. Sai da manzon Allah ya dawo, sun ka ce manzon Allah, ko ina mun tafi wurin bidarka. Manzon Allah ya ce a ƴan uwanmu na sun ka gayyace mu. Suwa? Manzon Allah ya ce aljannu na sun ka gayyatan wa'azi. Mazan fama kenan, ba magana kabbara ba. Kakka shiga wata kwarkwada kai ka ce wayo kai Allah, wayo kai. To ya nuna mi ahli sunna wal jama'a jarumina. Don haka ana shan wata kwana, wani shaidanin aljani ya ce mun ji kun taso da karatun hadisan manzo Allah, kuma gaskiya mu mun yi imani. Don Allah ya karamaka Allah, mu dan kewaya nan bayan gulbi kai muna nasiha. Kaga ce wallahi ban iya ba. Kan ma ka tsaya bi dan wani kashi kawo ma wani abu mu tai kawai. Ka zo ka zuba musu hadisai, ka zuba musu ayoyi. Manzo Allah ya kira su Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku taho in gwada muku inda sun kai da huwa abinci. Annabi ya gwada musu har inda sun ka dafa abincin da an ka ci lokacin da an kai wa'azin. Ahlus sunna wal jama'a kenan. Wato ana gwada ma Ahlus sunna ba matsoraci ba ne. Jara'a ga manzon Allah an ka koyo ta. Wata rana wani abu ya tashi cikin garin Madina, hankalin kowa ya tashi, mutane sun ka hito. Ko da sun ka hito, manzon Allah ya ce na dibo ba komi na ba. Ma'ana manzon Allah ya hita. Ma yanzu kana ustazu ko ina a yana a nan kana jin kyas. Wata rana akwai wani masallaci cikin garin nan, cikin sili, ashe maciji zahin sili yayi mai yawa, ya samu wata kusuwa ya zazzalo da liman. Yanzu don Allah ya kuka tsammani irin wannan in jihadi ya kwaɗo? Kuna fahimta? Wato mumini bai gudu sai ya san don me zai gudu. Baka shekowa a ce min faru, ka ce wallahi mutane ne ga suna gudu. To Allah ya sa mu gane. Don haka dai fasami ituhu yaqul, Barra ya ce sai ni ji manzon Allah yana cewa rabbi qidi azabaka yawma tab'asu ibadak. Kuna fahimta? Aw tajma, wato ya Allah ka tsare ni azabarka ranar da zaka tayar da bayinka ko ranar da zaka tara bayinka, ranar da zaka tara mutanen harko da na ƙarshe, ya Allah ka tsare ni daga azabarka. Hadisin Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasidul imama, wato ku sanya liman tsakiya. Kuna fahimta? Wasuddul halal, ku ruhe kafaifai da akwai. Wannan hadisi Abu Dawuda ya ruwaito shi, amma dai hadisi ne da'ifi, hadisin bai inganta ba. Kuna fahimta? To za mu tsaya nan, sai abin da ni saba yi, sharhin bayan bayanai. Yanzu ba mun gama karatun littafi ba? To sai sharhin bayan bayanai. Ku ci gaba da abin da kun ka saba nawa ƙasa addu'a, ana samun Allah yana karɓar addu'o'inku. Duk wani azzalumi da ya taushe wuyan 'yan Najeriya, muna roƙon Allah ya kare shi. Ku yi ta jefa musu irin waɗanga addu'o'i. Yanzu don Allah mutum ko dai ni rashin imani ne yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Ko ni rashin imani mutum yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi tallahi gwamnati tana da abin da za ta yi musu. Gwamnati tana iya abin da za ta yi musu, kinyi an kai da gangan. Yanzu ku diba ku ga, kun ji abin da ya faru Malumfashi a cikin Katsina. Mutane na suna cikin masallaci. Don Allah waɗanda sun ka tafi masallaci mi sun ka tahi? Ibada. Haka 'yan ta'adda sun ka musu, sun haka shi mutum 27. Har yanzu da nika yi muku magana, gwamnatin Najeriya ba ta yi ta'aziyya ba. Amma mutum guda 'yan an ka kashe kudancin Najeriya, shugaban ƙasa ya zo ya kai tallafi shi komi. Yanzu Benue kwanan baya kun ji ɗan abin da ya faru, shugaban ƙasa ya zo ya ba da tallahi, ya tura mata ta zo ta ba da tallahi. Ga 'yan ta'addanan suna kashe mu, mahita ma aka bai yi musu.
Wallahi ko ka ƙi ko ka so, akwai waɗanda adda alaka da su Bello Turji. Wanda ya ce babu, to Murtala Asada ya kamata ya kalubalanta. Su Bello Turji ɗaure musu gindi an kai, su Ado Aleru ɗaure musu gindi an kai, su Dogo Gide ɗaure musu gindi an kai. Muna roƙon Allah ya kare waɗanda sun ka ɗaure musu gindi. Kuma wallahi na sha faɗa muku, kariyar su Bello Turji aka yi. Yanzu ɗan Sadiya ga da ya yanke mutum 35, kun je dubarar da Turuzan Birni sun ka hito da ita. Mi ad dubarar? Wai sai an ka sa ya hito ya yi jawabi. Mi a fa'idar jawabin? Ya ƙaryata, wai ya ce bai yanke ba. To yanzu don Allah, mutanen Ƙauran Namo da waɗanda an ka ɗaukan ma mutanen, su sun san ɗan ta'addar da ya ɗaukan musu. Cikin waɗanda ya ɗauka akwai waɗanda sun fansu abin su tun sadda ya kashe mutanen. Yanzu sai an ka ji ana cewa wai ba ɗan Sadiya na ba. To wane na ya kashe su? Abinda aka son a nuna muku cewa akwai wasu Turuzan Birni ƙarƙashin ƙasa. Duk bidiyon da kuka ganin Bello Turji na yi, akwai masu sashi saƙon su suka son ya isuwa. Shi yasa kun kaga da sun kaga Bello Turji saƙo nai, abubuwan da ya kai mutane sun gane, sai an ka hito da wata siga ta daban. Yanzu ku kalli yau ɗin nan da nika muku magana, mutane nan cikin Sakkwato, Sabon Birni Local Government, mutanen Kwarin Gamba sun ciko mota sun taso za su je kasuwar Sabon Birni. Yaran Bello Turji sun ka kwanta musu, sun ka buɗa ma motar wuta, sun ka kashe mutum huɗu, sun ka ɗauki mutum sama da 10. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, wanda zai baka takaici, kwanan baya ba a wuce sati guda ba, yaran Bello Turji sun ka zo sun kwashe mutane, amma ana nan ana ruha ruha, wai ana son a ce ba Bello Turji na ba. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ka ƙoƙarin ruha ruha game da abin da ta'addancin da aka yi muna, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ka isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani yanzu kam, bayan gwamnati, wallahi hadda lehinmu. Mi Allahinmu shine muna da dama da muka iya yin wani abu. Mi abin da muka iya yi shine mu ɗauki mataki wanda muke iyawa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mi a gwargwadon ikon ka? Kana iya sayan bindiga kowace iri ta ka saye. Wallahi duk wanda ya tauye ma hauka, baka da lasin ɗin, ina Turji ya biya samu lasin? Wallahi ka sai da gidanka ka sai bindiga. Waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi. Kun san akwai wasu munafukan Allah na nan suna kira ga gwamnati ta kama Murtala Asada, yana kira a sai maka ba kama ni ta kai ba. Duk wanda ya bar ni kai gobe, in ya san wanda aka ya kashe ni, ban gode ba. Munafukan Allah, ga gwamnati tana da duk wanda ya ce muku bai iya tsare jinin al'umma, ya aje mana. Saboda haka wallahi gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa, gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa. Wallahi jami'an tsaro suna ƙoƙari, dalilai sun nuna akwai abin da ake hana su. Wallahi in an ba su dama, Bello Turji kamar sun kamo shi na. Amma wasu annan ba su son a kama Bello Turji, ba su son a kama Ado Aleru, ba su son a kama Dogo Gide. Wai ba a san inda Bello Turji yake ba, sannan ana biƙatai ruwa jallo ko mace koraye, amma in za a sulhu da shi an san inda aka zuwa a gane shi. Don Allah, an rama mutane ko ba a rama mutane ba? Saboda haka ya kamata ku sani cewa Allah Maɗaukaki ya yi ta ishara, sahabban manzon Allah ba rauni sun kai ba, amma tare da haka Allah ya ƙara shajja'a su. Duk wanda zai ce muku wai wallahi yan ta'adda gaba iyawa da su, makamansu galibi makaman yan ta'adda makaman wana? Makaman jami'an tsaro na da suke kashewa. Inda ya kamata a tura jami'in tsaro 100, sai a tura 40 ko 30, sai su yi musu kwanton ɓauna su kashe. Amma in za su zaɓe, ku ga yadda suke yi. In za a zaɓe, a bar wata jiha ba a yi zaɓen ta ba, ko kotu ta roshe zaɓen wata jiha, sai a tura jami'in tsaro 30,000 su zo su yi zaɓe wannan wurin lahiya lau. Yanzu Zamfara zaɓe na za a yi na wani ɗan majalisa, amma ku ku ga yadda an haka jami'an tsaro. Ashe gwamnati tana iya kai jami'an tsaro har a yi abubuwan da aka yi lahiya lau a ƙare, amma ga mutane na ana kashi. Wallahi da Sakkwato da Zamfara da Katsina, wallahi komi rashin imanin ka kasan ta'addancin da 'yan ta'adda kai muna. Ya kamata a yi wani abu. Wai ina ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama? Don haka Allah ma yake zaburar da sahabban manzon Allah game da rashin yadda da walakanci. Yace wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kakku yi rauni game da dan mutanen. Waɗanne mutane? Su ne maƙiyanku. Sai Allah madaukake ce in takunu ta'lamuna, in ku kasance kuna jin raɗaɗi in sun halbe ku, in sun sare ku, in kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke jin raɗaɗi. In kana jin cewa kana gudun ka Bello Turji ya halbe ka, kai ma in ka halbe shi, rayuwa guda ga Bello Turji, rayuwa guda ga Dogo Gide, rayuwa guda ga Ado Aleru. Wallahi babu dalilin da za mu bari wasu kaskantacci su rinka bi suna halbin mu ɗai bayan ɗai. Yanzu abin da aka yi, ɗan ta'adda ka tara mutum 10, ya ba su bindigogi su tare wani wuri su ci gaba da ɗaukan mu, sai sun tara buhuhuwan kuɗi, sai su ce suna son a yi sulhu. In an ka ce ku kawo makaman ku, sai su ce akwai faɗa tsakanin mu da ƴan uwanmu, in mun ka ba da makamai za su kashe mu. Su taho, shi kenan sun kashe banza. Wallahi ku tashi tsaye. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da fata, kuna sa rai a wurin Allah abin da su ba su sa rai. Wallahi shi Turji da kai ne ya san in ya mutu cikin wannan hali bai tuba.
Ba ya san azabar Allah na jira ne. Kai ko in kai yi hito na hito da shi, Annabi ya nuna muna dan aljanna haka in ya kashe ka. Cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ce yayi shahada. Bello Turji ya tare kai ya ce kuɗi za a ba su, aka ce wallahi kai kaɗan. Ya ce a'a, ka ce a'a, ya ɗauko bindiga ka ɗauko. Abin da ya kamata ku sani, hadisan manzon Allah da sun ka ce in barawo ya tare ka ya ce ka ba da kuɗi ka ba suwa, yana nuhin in kana da irin abin da kake iya muƙawama da shi. Ni za ka iya muƙawama da shi shine kai ma ka sai irin abin da aggare. Na faɗa ma, ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. Manzo Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Wallahi waɗannan 'yan siyasa ƙarya ta suka yi muna. Kuma wallahi gwamnoni, ku ji tsoron Allah. Kuna da dama da za ku tunkara shugaban ƙasa. Mun yadda ba ku da sojoji, ba ku da 'yan sanda, ba ku da jami'an tsaron da ya kamata su yi aikin. Waɗanda aka gare ku an hana su. Amma wallahi duk wanda ya mutu cikin jiha ku sai Allah ya tambaye ku. Wallahi duk mutumin da an ka ɗauka cikin garin Katsina ko an haka kashe shi, sai Allah ya tsaye da gwamnan Katsina ya tambaye shi, yaya ni baka mulki baka tsaya ka kare jinin waɗannan al'umma ba? Wallahi sai ya ba Allah amsa. Wallahi sai Allah ya tsayar da gwamnan Zamfara ya tambaye shi cewa duk mutumin da an ka ɗauka cikin Zamfara, duk mutumin da aka kashe cikin Zamfara, wallahi sai Allah ya tsaye da gwamna Dauda Lawal ya tambaye shi cewa wannan mutum na baka mulki, yaya an kai an ka ɗauke shi, ya an kai an ka kashe shi? Haka wallahi duk wanda an ka ɗauka Sokoto, sai Allah ya tsaye da gwamna Amadu cewa na baka mulki a jihar Sokoto, dukkanin waɗanda gwamnonin albarkar tsaro sun kaci. Don haka wajibi na gare ku wallahi ku tashi ku isko shugaban ƙasa, ku faɗa mai cewa ga halin da aka ciki. Waɗanda ya jibinta ma harkar tsaro, wallahi zagon ƙasa suka wa harkar tsaro, zalunta harkar tsaro suka yi. Don haka ba a son a kama waɗannan 'yan ta'adda. Wanda ya ce ana so ya gayyaci Murtala Bello, akwai wasu munafukan Allah da ka ce majami'an tsaro a yi kai in ba da kake wawa ba ɗinkin daren sallah, babu wani ofishi na jami'in tsaro Najeriya wanda zaka ce babu Murtala Bello bai da wakili wannan wurin. Duk inda aka buɗe, ni wallahi fayoyuka na wurin jami'an tsaro har sun cika. Kuma wallahi kai ka san dumumuwan da Murtala Bello kai ka san komi bai gudu. Wallahi gobe a ce ina cikin kabari na ban bakin ciki missa, saboda na yi imani abin da ni faɗa haka yake. Abinda nika son ku lura yanzu, ku kalli wannan ta'addanci da an kawo mutane shekaran jiya jihar Sokoto, sai ga Allah ya tona musu asiri. Kun san abin da Allah ya tona asiri? Sai ga wani malamin addini a jihar Sokoto, kuna fahimta, sai ga shi yayi hira da DW Hausa. Kun san abin da malamin ya ce? Ya ce ya kira ciyaman na Sabon Birni, sun yi magana. Ciyaman na Sabon Birni ya ce ba Bello Turji na yi ta'addancin ba. Shi ciyaman ɗin ya ce mai mataimakin gwamna ya faɗa mai. Asiri ya tonu ko bai tonu ba? To sai ni ga mutane suna ta rubutu suna sukan mallami. A wallahi kamata ya ku ce Allah shi wa mallamin albarka. Kun san dalili? Wato mallamin ya gode ba sakwace na makirci na sun ka kulla mai. Dama haka yan siyasa kai. To bai hi sauran mallaman da yan siyasa kawa talqini su taho su faɗa muku ba su faɗa muku yan siyasa sun ka faɗa muku ba. Yanzu shi ya faɗa muna waɗanda ka so su wanke su Bello Turji ko bai faɗa muna ba? Don haka ciyaman na Sabon Birni, tun da ka ce ba Bello Turji na yi wannan ta'addanci ba, ka ce mataimakin gwamna ya faɗa ma, to yanzu muna ƙalubalantar mataimakin gwamna ya zo don ya san kowane na kenan. Yanzu shekara nawa mataimakin gwamna na zuwa gidan rediyo jihar Sokoto yana babatu cewa an ki ɗaukan nauyi, an ki ɗaukan mataki game da Bello Turji? Wai duk shekarun da an kai wuraren suna hannun Bello Turji, amma yanzu tun da ana son awa Bello Turji mahita, shikenan ba Bello Turji na ba. Shekaran jiya Bello Turji ya yi bidiyo yana yi min martani cikin wuraren da ya basuwa, ya sa hanyar Isa ko bai sa ba? To Bello Turji ya ce hanyar Isa tana hannu ne, yake cewa Murtala Asa da ai ka sani da masallacin da kake akwai titi da ya kai har Isa, ka hito mu haɗu. Ya haɗu haka ko bai haɗi ba? To yau ga wasu turuzan birni suna son su wanke shi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umman musulmi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani, ita wannan rayuwa kan min mitatin illatu talabul hayat wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Da yawa zaka ga gawa, sababin zaman ta gawa shine gudun ka a mutu. Kowa ya ta hadin kaza, wallahi komi kai sai ka mutu. Wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut, da rayuwar da sababin da yasa ka gara an bar rayuwar nan hito na hito da mutuwa. Wallahi babu wasu yan ta'adda da za su taru suna kashe mu. Waɗannan yan siyasa ƙarya ɗaya suka yi muna. Yanzu dai kowa ya san ƙarya ta suka yi. To amma abin mamaki, sai an ka zo ana son a yi amfani da malamai. Don wallahi kai ka san babu malami wanda ka hitowa ya ce ma mutane wai wannan ta'addanci da 'yan ta'adda kai wai suna ganin girman malamai.
Yanzu mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya kashe mutane? Mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya yanke mutane? Mu nan Sakkwato har cikin masallaci sai da Turji ya raping. Mu abinda muka caba mu yadda da wannan ba. Akwai wani clip na audio da ake yadawa, wannan ƙarya ta, makin raina, munahuccin masu munahucci na. Ana yada wani audio ana cewa ga Murtala Bello Asada nan yana tattaunawa da Bello Turji. Wannan ƙarya ce. Kusa abin da ya faru, wasu munafukan Allah ne. Kuna fahimta? Su ne suka amfani da wannan wayar ta shekara 5 da yi. Tun matakin farko ne sadda muna ba da uzuri, muna ganin waɗannan 'yan ta'addar za su tuba, mun yi ta kiransu muna cewa su tuba, su tuba. Da yawa yawan su mun haɗa su da jami'an tsaro, wasu a kira su su ce sun tuba, da sun samu ƴar kafa su sake komawa. Wannan abin yau da gobe ta bayyana muna ƙarya ta suka yi. Kuma in kana son ka gano 'yan ta'adda ƙarya suka yi, ka shiga fejin Murtala Asada, za ka samu clip da an yi sulhu da 'yan ta'adda sun yi su 300 da makamansu, an ka basu sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma. Don Allah, in dai ba galbu kake ba, wawa ɗinkin daren sallah. Annabi ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. To kai an sare ka ya hiso 10 kana mai so mi sunanka? Wawa. Saboda haka sulhu da aka yi da 'yan ta'adda wannan ba daidai ba ne. Kuma abin mamaki, don Allah ya kamata a ga ahli sunna yana kun baki ga abin da bai tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ni muke kalubalantar 'yan bid'a mu ce abu bai tabbata ba. To duk wanda ya isa ka ce ya kawo ma. Don misali, manyan malamai sun yi ta magana akan wannan matsala. Yanzu kamata duk wanda ka kukan baki yana cewa mu mun yarda da sulhu shine ra'ayin mu, ka ce mai akramaka Allah, in ka isa buɗe wani littafi ka kulla babi da yake magana akan almuharibun, waɗanda ka tare mutane su kashe su yi sata, barayi na su Bello Turji. Kwangilata ka je, duk wallahi mallamin da ka ja ce faɗa na tsakanin Hausawa da Hillani, shi ya san ƙarya ya kai. Ku zo ku haɗa muna in haɗa na tsakanin Hausawa da Hillani, suna kashe Hillani. Wallahi ko mu ya ce Allah ba ta haɗin adadin Hillanin da su Turji sun haka shi. Sun kashe su ko su kashe ba? Amma wai sai an ka juya ka ji wani ya ce faɗa na tsakanin manoma da makiya, sai mu ce wallahi ƙarya haka ya karmaka Allah. Ya kamata ku sani, ko limamin juma'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Limamin juma'a bai ƙarya a ce sadaqallahu azim. Don haka yan ta'adda na barayi na. To babu wani dalili da ya tabbata a sunnar Annabi ana sulhu da masu kashe mutane, waɗanda ka sata su yi ta'addanci. Su ayar su da Allah ya ba su shi na Allah ka ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Mi a hukuncin su? Allah ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ta kama su, Annabi ya ce su koma bayan garin Madina, suka sha hitsarin raƙumma da nonon raƙumma. Bayan sun warke suka kashe mutanen, Annabi ya sa an kabe su. Hukuncin da manzon Allah ya musu, ya yanke musu hannun dama. Don haka ayar tana magana ne akan tuba ko a yaƙe su. To wani na akwai masu tambaya suna cewa to kun ce muna ba a sulhu da su, ku zo muna da mahita. To in kai baka san mahita ba, tambayi Murtala Asada ce waɗa ma mahita. Suwa suke cewa a ce ai sulhu? Su manyan da an riƙe da harkokin tsaro, kuma suna ka cewa a yaƙi. Abin da ya kamata ku lura, masu ba sojoji umarni, masu ba da makamai, suna kuma ka sulhu. Me yasa sun ka yin wancan sun kai wanga? Shine da mu da ku mu haɗu mu matsa musu cewa in dai ba ku yaƙi 'yan ta'adda ba, kafin 12 na rana ka haɗi. Ya kuka tsammani inda mallamai sun zo sun haɗa kai mun tunkari shugaban ƙasa cewa in dai shugaban ƙasa bai samu an ka samu tsaro arewacin Najeriya ba, ko 12 bai kai, kuna tsammanin zai mai da hankali ko ba zai mai suwa ba? Waɗannan gwamnonin, duk gwamnan da ya ji malamai sun haɗa mai, wallahi razzaɓe ko 12 ba mu bari hakai. Yana tashi tsaye shi abin da ya kamata ko bai tashi? To amma yanzu su sun ɗauki malamai su yanzu haku kalla, yanzu yau duk duniya Bello Turji bai da bakin ciki kamar Murtala Asada. Da bakin cikin Murtala Asada yaka kwana da shi yaka tashi. Shi yasa zai yi wuya Bello Turji shi bidiyo ya kare bai ambaci sunan Murtala Asada ba, saboda shegiyar ta dame shi, yayi ta alƙawarin sai ya kashe Murtala Asada. Shi ko Murtala Asada ya san wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. To wallahi irin kusan irin ƙiyayyar da Bello Turji yanzu haka wasu malaman addini kawai Murtala Asada. Abin mamaki, shekara nawa Murtala Asada na wannan magana? Kun taba jin wani malami yayi inkari? To yanzu mista mallamai sun kai inkari saboda na taɓa wasu turun zambirni. Ai kamata yi a kara maka Allahu, in dai da gaske ka kai, wannan ita ce manufarka. Duk shekarun da ni ina wannan magana, tsakaninku da Allah yanzu na ni canza? Dama haka nake, kwasan ne haka nake akan wannan matsayata take. To ya an kai duk shekarun da an kai ba mu ma ji ku ba, kuna nan shiru? Shin sannan ana kashe mutane ko ba a kashi? To yanzu ba maganar wai an samu sabanin fatawa na ba, su suna cewa ana sulhu, ni ina cewa ba a yi. A'a, wasu manya.
Soka akan suna aka kunhon baki, sai ka rance da Allah da Murtala Asada yayi. Kuma ku san Allah da yake shine Allah, yana ba gaskiya taimako ya rinja da ita don tana gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Sama da mallami 200 akwai cikin kwamiti. Murtala Asada shi ɗaya yake sai taimakon Allah. Amma tare da haka Allah ya samu maganganun Murtala Asada albarka he da nasu. Shi yasa kun kaga suna ta kulle kulle, suna ta makirce makirce. Turji yayi bidiyo ya zagi Murtala Asada, su ma mallaman su yi bidiyo su zagi Murtala Asada. Don Allah, kun taba jin Murtala Asada ya ambaci sunan wani ɗan kwamiti? Amma duk kwaru su ma ba su iya hankurewa, shegiyar ta motsa, duk wanda yayi nisa sai kai Murtala. To me za ka wa Murtala Asada? Wanda an gare su yaron su na daji bai wa Murtala Asada komi ba, balle kai, balle kai da naka gani kamar haki saman ruwa. Don haka ya kamata ku sani cewa ku tashi ku yi wani abu. Mu wa jami'an tsaro addu'a, amma wallahi mu tashi mu yi wani abu. Sahabban manzon Allah an kayo gayya za a wa manzon Allah da sahabbai yankan kajin buki. Annabi bai zauna ya ce mu yi addu'a Allah bai kawo zaman lahiya sai kun tashi. Wallahi cewa ayi addu'a Allah ya ba ƙasa zaman lahiya ko muke sayan bindigogi, wallahi kamar mu buɗe ruhin masallacin gana hadari ya taso, in ce muku mu roki Allah kan ruwa su jike mu, Allah bai ma ansa, saboda ba mu yi riko da sababi ba. Don haka ba addu'a aka yi ba, tashi aka yi a sai bindiga irin wadda su Bello Turji sun ka saye, sai kuma a roƙi Allah. In sahabban manzon Allah tare da manzon Allah ana son a ruce su Madina, ku kalli Gazwatul Ahzab, annabi zaunawa yayi? Annabi tashi yayi istidadi. Don haka abin da nika ca ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Neja da sauran wuraren da ta'addanci yake, ku hita batun gwamnati, ku hita batun jami'an tsaro, kowa ya sai bindiga, kowa ya sai bindiga. Wallahi ko sallama ma ya ji kai ne ɗaya ƙasa, ko sallama ma ya ji kai ne ƙasa. Saboda haka ku saba madoka, ku sai bindiga. Idan an ka samu zaman lahiya, sai mu dawo madoka, mu ba hukumomi bindigoginsu. Don haka masu cewa Murtala Asada na kawo tashin hankali, ku bacca tashin hankali na haka, ku ce Usama bin Laden ne. Saboda haka yanzu ba maganar doka ta ba, hanyar da Turji ya bi, wallahi kowa ya bi ya samu bindiga. Wallahi waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi, ƙarya ta suka yi. Akwai dama a tsare mu, akwai dama komi, amma a samin na an ka ba Bello Turji. Ko yanzu wa guguwa da tattaso siyasa attahi, an san mutanen arewa wallahi ko ka yi maganin tsaro ko su kashe ka, sai an ka ɗauki wasu an ka nuna ku tahi ku nuna sulhu za a yi. Don haka in kun nuna sulhu za yanzu, don Allah mutum na kashe ma uba, ya kashe ma uba, kana gani ne wai a ce wai wani ya dan siyasa yayi magana da shi, ba hutu ba yayi ba. Shin miya illa? Yanzu kwamitin sulhu in kuna iyawa ku ce su tuba mana. Yanzu don Allah duk wanda Bello Turji ya ce tuba zai, akwai mai magana? Allah yana karɓa tuban Bello Turji ko bai karɓa? Sai ya tuba, sai a kuma yi raddul mazalim. Amma yanzu Bello Turji ya tara buhuhuwan kuɗi, yana ganin yanzu makamai ne sun yi rauni, an yi shekaru ana yaƙi da shi, sun ya kai a yi sulhu da shi. Duk inda an kai sulhu da shi, jami'an tsaro ba su zuwa wurin. Don haka zai mai da wurin nan wurin aji waɗanda an ka ɗauko. In ka yi sulhu da shi local government ɗin Shinkahi, sai ya tahi Maradun ya ɗauko mutane ya kawo Shinkahi. Ba a shiga Shinkahi, ta zama wani wuri tsararre gare shi. Don haka wallahi duk wanda ka je yana magana sulhu da su Bello Turji yanzu, saƙon Turu Zambirni na yaka isuwa, ko ya sani ko bai sani ba. Muna roƙon Allah ya kare mu su, muna roƙon Allah ya kare mu su. Wallahi abin mamaki, talakawa ku tashi tsaye, ku tashi tsaye, wallahi Allah zai taimake ku. Wato ku kula da wani abu, Allah maɗaukaki akwai sabda yake shajja sahabban mutane. An ka baro Madina fa suna cikin rauni, suna ɓoye imanin su, an ka baro su Makka an taho Madina, Allah bai kale ba. Allah ya ce ma manzon Allah da sahabbai: wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wato akwai ka'ida da malamai suke cewa al-ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Wannan aya tana shajja sahabbai, ya za ku bar yan uwanku hannun yan ta'adda? Ku tashi ku yi mubaraza don ku kwato su. Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Wani same ku ba ku yaƙi saboda Allah? Ashe daga cikin sababin yaƙi akwai yi don ɗauka kalmar Allah. Sai Allah ce wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Ai yadda abin yake, wa malakum la tuqatiluna fi sabili takhlisil mustal'afina min ar-rijal. Me yasa ba za ku yi yaƙi don tsamo waɗanda suke da rauni ne daga cikin mazaje da mataye da yara ba? Waɗannan mazaje masu waɗanda an karaunana, waɗanne yara, waɗanne mata, allazina yaquluna, waɗannan da annan suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya wadda mutanen wannan alƙarya azzalumai na, waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya muna wani majibinci al'amari, waj'al lana min ladunka nasira, ya Allah ka sanya muna mai taimako. Ana nuna muna kamar yanzu a ce wai ni kuka yi ga Bello Turji can ya riƙe mutane. Kuma ku kalli abin da an ka sa mutane suna faɗi.
Sai a ce ma wai 'yan ta'adda abin da a sharaɗin su shine a ba su su zauna lahiya. Wallahi duk wanda ya faɗa ma haka, faɗa mai maƙaryaci na. 'Yan ta'adda abin da a sharaɗin su, daga cikin sharaɗin su suna da 'yan ta'adda da an ka kama. Su suna son a sako musu 'yan ta'addar da an kama. Kun san Bello Turji jahili na. Ya tona asiri ko bai tona ba? Lokacin da an ka hito da wannan magana da gwamnan Sokoto ya sha maci, sai ce ya yarda da sulhu. Amma Bello Turji ya aje makami. Tun nan magana sulhu ta lalace, don Bello Turji bai ba kowa makami ne. Abu na biyu, ya ba da waɗanda a hannu ne. Sai Bello Turji ya ce to shi ma yana da sako, akwai mutanen su da an ka kama, in ana son ya ba da mutanen da a hannu ne a bashi nashi. Wannan hotakka daɗa kaka ƙara shi na cikin sharaɗin 'yan ta'adda. Ma'ana yanzu jami'an tsaro sun yi mubaraza da 'yan ta'adda, an kashe wasu cikin su, su ma sun kashe, sun kamo wasu. Yanzu kawai sai a ji da rana tsaka an saki wanda sun hakama. An ci amana mu ko ba a ci amana mu ba? Ya Allah, muna roƙonka, jami'an tsaron mu da ake turawa ana kashe su saboda adadin su bai isa ba, Allah ka isa musu. Ya Allah, ka isa musu. Ya Allah, ka taimaki sojojin Najeriya. Ya Allah, ka ƙarfafa sojojin Najeriya. Allah, jami'an tsaro na farin kaya, shige-shigen da suke yi don su kawo bayanai game da ta'addancin da aka yi, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, jami'an tsaro na police waɗanda an na kirki cikin su, Allah ka taimake su. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah, bara gurbi cikin su, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, bara gurbi cikin su, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, turu zanga na birni kana da wanda haka da su, ya Allah ka turje su. Ya Allah, ka turmuje Turji. Ya Allah, ka turmuje Turji. Ya Allah, na birnin gada sun kaɗar mai gindi, Allah ka turmuje su. Kuma wallahi Bello Turji mace haki, in ba mace kake ba, tsakaninku da Allah mutanen gari sun kawo Bello Turji lehi. Amma ana nan a yi sulhu, to wai waƙa huda da Bello Turji balle a yi sulhu? Barawo na ya shigo gidanka ya ɗauko kaya, wani na son ya sulhunta ku, sai ya ce wai bari ya hita da kayan a sulhunta ku. Abinda annan yana sai ka ji malami ya ce in ana son zaman lahiya a kashe sa kai. A in ana son zaman lahiya a bar ta'addanci. Me sababa sa kai? Ta'addanci. In dan ta'adda ya ce su yan sa kai an matsalar su, sai a ce to abin da an matsalar mutanen gari shine ta'addanci. Yau kana aje makami kabbari, ba mu koma bari wani dan sa kai yayi aiki. Amma wai ka ji saboda wata mu a kashe, to in an kashe sa kai sai su bi su kashe mu, sai mu bari su kashe mu. Saboda haka na rance da girma Allah, da a zo a hwasa ma mutunci, a yi zina da ɗiyarka ko a yi zina da matarka, wallahi gara mu isko gawarka. Magana a sallama ma gida, a ɗauko ka, a ɗauko matarka da uwarka, a zo a walakanta su, wallahi gara mu isko gawarka. Don mutuwa izza ta ga mumini in ya mutu akan gaskiya. To haka sai kun cire tsoro duk inda za kuna ku tahi da kayan aikin ku. Shi yasa ni ka faɗa muku cewa duk sadda an kamar sunnan manzo Allah ana cikin matsala. Don haka ake discouraging ɗinku. Duk mallamin da kun je yana cewa ba a iyawa da su, sun yi ƙarfin jami'an tsaro, wallahi ƙarya shi kai. Ah, to discouraging ɗin jami'an tsaro na yanzu misali ƙa'ida cikin dubara ta yaƙi, ko da maƙiya sun ka kama ka sun ka ce kamar ku nawa kuke, in kuna ku 100, abin da zaka ce to kila ba mu wuce mu 1000 ba. Ka razana su, ka kada gwiwar su. To yanzu sai ka taya zaka gana da 'yan ta'adda. Bayan ka gana da su sai ka dawo, ana son a ji wani bayani gare ka, sai ka ce wurin ɗaya da kun ka gana akwai sama da guda 500. Don Allah, yanzu ka kada gaban jami'an tsaro ko baka kasuwa ba? To yanzu sunan miyagun in za su turawa sai su samu mota biyu ko uku su tura. Tsakaninku da Allah, mota biyu ko uku ka tunkara mutum 500? Ashe irin wannan bayanai bayanai na da ya kamata ka basuwa ƙarƙashin ƙasa na sirri. Shi yasa kun ga ana samu mutane ru'uba, waɗannan yan ta'adda an ɗauko waɗanda matsafa na kaza. To don Allah, yanzu in ka ce an ɗauko matsafa, ni kan son ka nuna? Kana son ka nuna cewa ai Allah bai ba da taimako ne ga matsafa. Sojojin Najeriya da kuke izawa babu kafirai cikin su? Baka neman musu nasara? Saboda me haka neman musu nasara? Saboda musulmin da a cikin su. Kuna fahimta? Don matsala ce ta ƙasa, ba matsala ce ta wani musulmi na wani ba musulmi ba. Amma sai a ce an ɗauko wasu an ba su manyan makamai, sun zo duk an kashe su, wai duk a ƙara razana ku, ku ji cewa ba ku iyawa. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Muna roƙon Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba. Muna kira ga gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna da damar da za ku isku shugaban ƙasa ku faɗa mai matsalar mu, cewa wallahi waɗannan masu cewa an samu zaman lahiya arewa ƙarya ta suka yi rubutun takarda na. Su Murtala Asada sun ce Zamfara ba ta da bambanci da Iraki. Su Murtala Asada sun ce Katsina ba ta da bambanci da Afghanistan. Su Murtala Asada sun ce Sokoto ba ta da bambanci da Falastinu. Shugaban ƙasa, duk wanda ya ce ma an samu zaman lahiya, ce ya ɗauko uwa ce a tare da ita Zurmi Local Government, ko ya ɗauko uwa ce mu tare da ita Sabon Birni, ko ya ɗauko uwa ce mu tare da ita wata local government guda cikin Katsina. Babu zaman lahiya ko hagu babu balle dama. Da irin waɗannan maganganun gwamnoni ba su son su. Shi yasa kaga makiya sun kasa wanda za su wa Murtala Asada.
In dai sun ka ce siyasa ta, ba a san ko tawa ba. Yanzu duk kwanakin da mun kai muna magana yan ta'adda an ɗauki wurare kaza, in kana so shiga shahin Murtala Asada, duk 'yan ta'addar da yaka hudin an ɗauka da bakin kusan wata guda zuwa yanzu, duk 'yan Zamfara na. Kuna fahimta? Can baya Sakkwato niƙa ta hwaɗi, can baya ka zagayawa ne kai. To abin ya ɗaure musu kai. Yanzu kun san abin da suka cewa? Yanzu jami'an tsaro wasu muna hukan Allah ka cewa a bincike shi, kila yana da hulɗa da wasu ƙungiyoyi ƙasashen waje. A ba ƙungiyoyi, ka ce Osama bin Laden niki. Ba iyaka ta annan ba. Wallahi in ka gana baccewa mutane su sai makami su kare kansu, na ji ƙasar kabari cikin bakina, amma wallahi ban bari. Don haka abin da nika baku shawara, ɗayan biyu: ko dai na ɗaya ku tura a halbe Murtala Asada, ko ku kama shi ku kai shi gidan yari har ku ƙare mulki, ko ku bar shi ci gaba da faɗin abin da ya ka faɗi. Ba a dai kiran Murtala Asada a sulhunta da shi. Don haka abin da nika cewa, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Ya Allah, ga mutanen Sabon Birnin suna cikin matsala, ya Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, ga mutanen Isa cikin matsala, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, waɗannan mutanen suna cikin bala'i, shugabanni sun sani kuma sun yi shiru, muna roƙon Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutane can Ƙaura suna cikin bala'i, ya Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, shugabanni sun sani kuma sun yi shiru, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, ga mutane can Malumfashi, Allah, suna cikin bala'i, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, shugabanni sun sani sun yi shiru, ya Allah ka kawo musu mahita. Ya Allah, duk wanda adda damar da yake iya magana, ko da ƙarfi ne ko da dama ta magana ko da wani abu ya ƙi, ya Allah, in kujera gare Allah ka kare ta. Ya Allah, in kujera yaka nema, Allah ka bashi. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin ya tsoratar da mutane kar su ɗauki mataki, Allah ka tsoratar da shi. Ya Allah, turzan birni, Allah ka tsoratar da su. Ya Allah, ka girgije su. Ya Allah, ka girgije su. Ya Allah, in suna shiriwa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shiriwa, Allah ka sa kahin 12 na rana sun faɗi. Ya Allah, duk wanda bai wani abu ba, Allah ka kasai. Ya Allah, duk wanda bai wani abu, Allah ka kasai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.